Mu yanzu babban abin da yake gaya maka, babban abin da ya kawo ni a gode ma Kanawa kuma a gaya musu cewa addu'a fa yanzu aka fara. Duk wanda yake tunanin cewa wai wannan gwamnatin ba ta buƙatar addu'a, shi ya yaudari kansa. Gwamnatin Abba gwamnati mai cike da ƙalubale, sai an taya shi da addu'a. Kuma abin da muke gaya mai girma gwamna, ya ji tsoron Allah, ya riƙe wannan amanar da ya ɗauka. Wannan amanar da ya ɗauka, idan ya riƙe ta 100%, wallahi Allah zai taimake shi. Idan kuma ya yi wa sakarere da ita, Allah zai jarabce shi. Ina cikin ƙalubale.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ƙara gode ma Allah, kuma mun zo mu ƙara bayyana godiyarmu ga al'ummar jihar Kano bisa ga irin yadda suka ba mu gudunmuwa babu dare babu rana, ba su gajiya ba wajen yin ma zaɓen gwamnan jihar Kano addu'a, Allah ya ƙwato mashi wannan haƙƙin nashi da yake nema ya salwanta. Kuma cikin hukuncin Allah, Allah ta'ala dama ya gaya mana cewa ud'uni astajib lakum. Lallai Allah ya cika alƙawari, Allah kuma shine wanda ya fi kowa cika alƙawari. An roƙe shi ya amsa, wannan nasara ta tabbata a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan abu ne wanda ya kamata a zo a gode ma Kanawa, abu ne suka yi na kirki, kuma alhamdulillahi an gode, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. A gaɓa ta biyu kuma, wannan abu ne wanda ya sa ni zub da ƙwalla saboda tausayin mai girma gwamna ne kuma ya faɗo min a cikin raina lokacin da Allah ya dawo mashi da wannan nasarar. Saboda da yanzu Abba ya zama wajibi duk mai ƙaunar shi ya tausaya mashi, yana cikin ƙalubale, zai fuskanci ƙalubale, to duk mai ƙaunar shi ya kamata ya tausaya mashi. Yanzu Abba ba abin da yake buƙata sai addu'a. Lalle lalle duk masoyan Abba na gaskiya ya kamata ya zo ya mashi addu'a, saboda yanzu ba ma idon al'ummar jihar Kano ba, idanun duniya za su yo ca a kan shi su ga shin yadda ya kamo gwamnatin shi da aiki babu dare babu rana, shin dama wannan aikin da yake yi yana yin shi ne saboda ana shari'a ko yana yin shi ne saboda al'ummar Kano? Akwai da yawa wanda zukatansu za su nuna masu wannan. To yanzu abin da zai sa a samu warwarewar wannan al'amari shine mutane su ƙara tabbatar cewa Abba ya ninka ayyukan alkhairin da yake ma al'ummar jihar Kano. Mu 'yan siyasa dama mun san cewa Abba mutum ne mai aiki kuma mutum ne zaƙaƙuri. To amma al'umma yanzu ne za su gani a ƙasa. Abin da muke ba mai girma gwamna shawara shine magana ma ta ya sa malum malum ma bata taso ba yanzu. Magana ake yanzu duk inda gwamna zai je, idan ta kama ma gwamna ya yi yawo da tirikwata babu dare babu rana yadda aka san shi da wannan jajircewar, to ya ƙara naɗa hannu ya tsaya ya yi abubuwa na alkhairi, ya tsaya ya ci gaba da kan abubuwan da yake na alkhairi yadda yake babu dare babu rana. To haka muke son mu ga ya ci gaba da yi. Kuma in Allah ya so yadda, al'ummar jihar Kano wannan soyayyar da suka nuna mashi, in ya ɗora akan inda ya tsaya, to wannan soyayya sai dai ta ninku, sai dai ta ƙaru. Kuma mu abin da muke fata kenan, soyayyar da ake nuna mashi ya zama soyayyar nan ta ƙara ninkuwa, ta ƙara ƙaruwa. In ya gama huɗu ya ƙara huɗu, ya tafi da farin jininsa, saboda shi ne gwamnan da aka yi a duk Najeriya baka da wani gwamna da yake da farin jinin da Abba ya zo da su. Abba ya zo da farin jini wanda yake al'umma da yawa ma sun yi mamakin, saboda a farkon zuwan shi da ya zo, Abba ba sananne ba ne, ba wani mutum ba ne wanda yake popular a siyasa, amma farin jinin Kwankwaso ya shafe shi lokacin da mai girma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya nuna Abba a 2018. Da yawa ma wanda suna cikin tsarin Kwankwasiyyan ma ba su san shi ba, wasu ba sa gane shi sai an ce Abba PA.
Ban mai da kai baya ba da ka ce ka yi ƙwalla saboda tausayin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na ɗauka za ka ce kamata ya yi ya bar ƙasar ya je kamar wata 2 haka ya huta, domin waɗannan firgici ko kuma razani da ya shiga ƙila iya cewa ya mai da komaɗa.
A to yanzu nake baka kamar nake baka ɗan takaitaccen tarihin shi. Ai shi Abba na gaya maka ba mutum ba ne wanda yake popular an san shi, amma me za ka san aikace aikacen shi ma kafin ka san shi. Kuma babban abin da ya sa ka ga tafiya Abba da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ta kawo yanzu, ai saboda shi Abba mutum ne wanda in ka ce ya je ya yi kuma ya ɗauka ya ce zai je yi, to ba ka da abin da zai sa a gaba sai wannan abin, sai ya ga ya sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora mashi. Abba mutum ne zaƙaƙuri, ma'aikaci.
Wanda ko ka je ka kwantar da shi ma ba zai iya kwanciya ba. Ka san wanda bai saba hutu ba, wanda ya sa ma zuciyar shi cewa ga abin da na zo yi, to ko ka je ka kwantar da shi ba zai kwanta ba. Amma wanda ya saba bacci, yanzu ka ɗauki gwamnan jihar Kano, tsohon gwamnan nan da ya wuce, mai dala, ai kaga shi a taron ma bacci yake yi saboda baccin ne a zuciyarsa. Amma ka taɓa ganin inda aka yi hoton Abba yana bacci? To Abba zaƙaƙuri ne.
Ai saboda an ce ayyukan da yake ya dame na duk wani gwamna a jihar Kano, shi yasa ya cewa ya fita daban daga cikin gwamnoni.
Ciwa?
Tsohon gwamnan da kake magana.
Ganduje? To ai baka sani ba. Ai in kana neman mutum wanda ma ai kusan Ganduje shi inda ta shine ma ai ba za a yi wasu abubuwan ma ba za a yi ba. Inda a ce wai shine zai rinka monitoring ɗin abubuwa a yi su a Kano. Ai ko da yau ko gadojin da inda a ce shine zai rinka zuwa yana monitoring, ya je da safe ya je da dare, irin yadda za ga Abba tsakar dare ya je site. To inda shine ai ina tsammanin ai ko gada ɗaya ba za a gama ba har yanzu.
Amma fa ana nan ana zuba ido a ga irin godiyar da za ku masa, saboda ana gani su ne suka yi kishin jihar Kano wurin ganin a wannan nasara ta tabbata an yi adalci yadda ya kamata.
Shiwa?
Tsohon gwamnan da kake magana.
Alhaji, babu wanda ya yi kishin jihar Kano irin talakan jihar Kano, kuma babu wanda ya kawo wannan nasarar sai Allah ta'ala. Duk wani wanda za ka ga ya gaya maka cewa wai shi ya kawo nasara saboda ya ce kaza ko ya ce, wallahi Allah ne. Allah ne ya yi amfani da wa'anda suke son mu da wa'anda ba su son mu, kowa ya zo, saboda haka Allah yake. In Allah ya so ya tabbatar da al'amari, mai son abin da maƙiyin abun, wani ma sai bayan ya ba da gudunmawa zai rinƙa da na sanin me yasa na ba da gudunmawa. To haka Allah yake, gudunmawar nan ta zo daga wurin Allah, yadda al'ummar jihar Kano suka ɗauki lokuta ba sa bacci suna hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma ai na zo gidan naku na faɗa maka cewa al'amarin nan ba zai taɓa canzawa ba. In ka dubi tsarin Allah kuma ka san yadda Allah yake tafiyar da al'amuransa a sunnar Allah, yadda Allah ya kawo da wa'annan mutanen, to wallahi ba za su dawo ba. Ai inda a ce zai bar musu mulkin da irin yadda suka yi wannan tanajin, tanaji ba irin tanajin da ba su yi jihar Kano ba, amma Allah ya kawar da su. Mu yanzu babban abin da yake gaya maka, babban abin da ya kawo ni a gode makanawa kuma a gaya musu cewa addu'a fa yanzu aka fara. Duk wanda yake tunanin cewa wai wannan gwamnatin ba ta buƙatar addu'a, shi ya yaudari kansa. Gwamnatin Abba gwamnati mai cike da ƙalubale, sai an taya shi da addu'a. Kuma abin da muke gaya mai girma gwamna, ya ji tsoron Allah, ya riƙe wannan amanar da ya ɗauka. Wannan amanar da ya ɗauka, idan ya riƙe ta 100% wallahi Allah zai taimake shi. Idan kuma ya yi wa sakarere da ita, Allah zai jarabce shi. Ina cikin ƙalubale, dole ne mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, ya riƙe gwamnatin nan da amana. Duk wani abin da aka san za a yi wani zai zidda mu tsarin Kwankwasiya mutunci, kada mai girma gwamna ya yarda da shi. Mai tsarin Kwankwasiya, duk abin da za a yi darajar injiniya ta Musa Kwankwaso ta zuba, kada a yi shi. Duk abubuwa a tabbata an yi abubuwa na gaskiya, an yi abubuwa na adalci. Idan duniya yana kan wannan gwamnatin. Duk wani wanda ka sani cewa da masoyi da maƙiyi, idan shi na kan wannan gwamnatin, a ga me za ta yi, wanne irin ci gaba za ta kawo. Wasu kuma suna jiran su ga gazawarta. To amma idan mai girma gwamna ya riƙe Allah, ya tabbatar cewa zai riƙe wannan amana da Kanawa suka ba shi, abubuwa na alkhairi, wallahi Allah zai taimake shi. Ko mai girma gwamna, muna ga maka a tsarin gwamnatin nan ka ɓata da kowa amma ka kama Allah. Duk wani wanda ya ce zai zo zai sauka kan layi, dan ka ɓata da shi baka da matsala, in dai ka riƙe amana al'umma, ma'ana kana tare da Allah.
Maganar matasa da suka jagoranci nasarar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, har kawo yanzu ana gani kamar ba abin da aka masa a gwamnatance, ya za ku yi da su kenan?
A ita nake gaya maka, ita gwamnati ai kogi ce, wanda duk wanda ka ga yana korafi akan wannan gwamnati yanzu ya ce wai ba a yi mashi ba ko ba a yi mashi ba, na farko dai bai fahimci Allah ba. In ka fahimci Allah cewa rabanka rabanka ne, duk inda kake rabanka ya same ka. Na biyu kuma ka gane cewa ita gwamnati fa kamar tashan mota ce, lokacin da wata gama lodi ta tafi, lokacin wata za ta shigo. Abin da ake buƙata a yi haƙuri. In Allah ya sa da dukkanin waɗanda suka halarta mu gwamnatin nan, in Allah ya sa da kowa zai samu bakin rabansa. Mu abin da muke kyauta mutanen nan, tunda dai injiniya Dr. Musa Kwankwaso yana raye, wallahi babu wanda za a wofantai. In Allah ya sa da kowa zai samu bakin raban shi. Kuma abin da mu za mu tsaya mu kasa mu tsare shine me, ba za mu taɓa yadda ba a ce gida bai ƙoshi ba sannan a shigo da na waje. Mu abin da muke fata a gama taimaka ma waɗanda suka halarta mu tsarin nan, a taimaki kowa, kuma kowa zai samu bakin rabansa. Wannan shine ƙa'ida. Kada mutane su zo su zuri. Yaushe aka fara gwamnatin nan? In aka yi haƙuri, gwamnatin nan fa ta zo kenan, ba kwana ɗaya za ta yi ba, ba wata ɗaya za ta yi ba, ba shekara ɗaya za ta yi ba, ba magana ake. Gwamnatin nan ta zo, tsarin Kwankwasiya ya zo kenan. In Allah ya sa da ba za a ƙara kuskure ba a ƙara ɗauko mana ɓara gurbi a bashi wanda za su zo su cutar da mutane irin yadda aka yi na Ganduje.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Duk wanda za a ba za a ba takara sai an tantance shi, in Allah ya so yadda.
Saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
To babban saƙona shine Lalle lalle ni ga mai girma gwamna zan gan shi, zan miƙa shi. Mutanen Kano kowa ya gama, mutanen Kano sai dai ai masa sai Allah saka masa alkhairi, amma mai girma gwamna muna ƙara jan hankalinka ka ji tsoron Allah. Duk wanda ka kaba amana talaka wannan ka bashi wani office dan ya taimaka maka ya aiki, idan kaga zai ci amana talaka kowaye ka sa kafa ka buge shi. Abin da ake buƙata duk wanda za su zo a taimaki Kano, saboda ba ma son mutanen nan mun gama zuwa muna ce masa sun yi kaza ba daidai ba, sun yi kaza ba daidai ba, mu a rinka samun ba daidai ba a cikin mu. Fatan da muke duk wanda aka ba amana Allah ya ba da ikon saukewa, Allah ya sa mutanen nan ku so Kano, a taimaki mai girma gwamna, a tsaya a yi abubuwa na alkhairi, abubuwan da al'umma za su yaba. Mu idan aka yi haka 2027 baka buƙatar ma sai ka je tallan mai girma gwamna, saboda Kanawa sun gamsu cewa lalle abin da aka yi masa alƙawarka an cika. Mai girma gwamna abin da ka alƙawari da wannan ba ka alƙawari ba na alkhairi a cika shi. Allah ya ba da iko, Allah ya sa a yi gwamnati mai tsafta, Allah ya riko da hannun gwamnatin, Allah ya sa ta aikata daidai. Dukkanin abin da yake na kuskure ne Allah kada ya kai hannun gwamnatin a yi shi. Duk abin da yake na alkhairi ne Allah ya kai hannun gwamnatin a yi shi, a yi abin da al'umma suke so.